لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Babban malaminmu Dr. Abdulkadir Ismail da sauran manyan baƙi da suka halarci wannan guri da 'yan uwana ɗalibai, ne mana sallama: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda gabatarwa ta gabata cewa za mu ƙaru juna akan wani maudu'i, wata matashiya mai matuƙar muhimmanci, wanda Malam Abdulkadir, Allah saka masa da alheri, ya sa mata suna da "Hattara kada ka zama cikinsu". Wannan matashiya gaskiya matashiya ce wato muhimmiya matuƙa. Kana iya cewa matashiya ce aka ce ka zo ka yi magana akan addinin Musulunci gaba ɗaya. Domin abin da wannan matashiya take nuni gargaɗi ne da tsoratarwa da mutum kada ya kasance a cikin wasu gungu na mutane ko wasu jama'a na mutane waɗanda suka fanɗare da tafarkin Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda ba su amsa sunansu a matsayin bayin Allah ba, saboda me? Ba su yi aiki da abin da dan shi Allah ya halicce su ba. Allah ta'ala ya halicci bayi don su bauta masa, su kaɗaita shi da ibada, su ji tsoronsa, su yi masa ɗa'a cikin abin da ya umarni ko ya hani. Kuma akan haka Allah ta'ala ya saukar da littattafai, ya aiko manzanni, ya shar'anta yin jihadi, ya wajabta yin kira zuwa ga addinin Allah, ya wajabta umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki, duk ba don komai ba sai don tabbatar da wannan a bauta wa Allah, a ji tsoronsa, a yi masa da'a. To amma sai aka samu wasu jama'a daga cikin mutane wanda su sai suka fanɗare wa Allah ta'ala, suka zama maƙiya Allah, maƙiya manzannin Allah, suka yi barna a doron ƙasa, suka yi shishigi yadda ba su amsa wannan kira na Ubangiji ba, ba su kasance cikakkun bayin Allah wanda Allah zai yi alfahari da halifofinsa a doron ƙasa ba. Wa'annan mutane sai suka yi barna, suka ɓata addini, suka ɓata duniya. Addini wanda da shi ne za a samu aljanna, a tsira gaba da shiga wuta, suka ɓata shi. Duniya kuma shine inganta zamantakewar mutane, shi ma sai suka rusa shi. To waɗannan su ne waɗanda ake cewa kada ka kasance cikinsu. To su kuma waɗannan sun kasu kaso biyu. Akwai azzalimai, wato maɓarnata, wannan azzalimai da nau'o'insu. Akwai kuma masu taimaka musu, masu ɗaure musu gindi. Wa'annan su ne nau'o'i guda biyu da ake cewa kada ka kasance daga cikinsu. Ma'ana kada ka kasance masu faɗarewa Ubangiji, masu adawa da saƙon Allah da manzansa. Kada kuma ka kasance daga cikin masu mara baya ga waɗanda suke yaƙi da saƙon Allah da saƙon manzannin Allah, kuma suke ɗaure wa waɗanda masu wannan tafarki gindi. Kaga mutane guda biyu kenan. To tsira shine kada ka kasance daga cikinsu. Wannan muhadara da wannan matashiya mai kyau sai ta yi daidai da faɗin Allah ta'ala a cikin suratul Hud da yake cewa: "Wastaqim kama umirt wa man taba ma'aka wa la tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Wa la tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar wa ma lakum min dunillahi min awliya thumma la tunsarun." Sai aya ta yi daidai da wannan aya da muka ambata. Domin ita wannan aya Allah ya ce: "Fastaqim kama umirt." Ka tsaya dodar, ka tsaya kyam akan miƙaƙƙiyar hanya, kama umirt, kamar yadda aka umarce ka.
Wa man taba ma'aka, haka nan wanda ya tuba ya watsi da dukkan wani tafarki ka ya Rasulullah, shi ma Allah yana umartansa da ya tsaya kyam, ya tsaya dodar akan tafarkin da Allah ya umarni. Allah ce wala tatagaw, kada ku wuce gona da iri, kada ku shishigi, ko ku kasance maɓarnata. Innahu bima ta'maluna basir, hakika Allah mai gani ne da abin da kuke aikatawa. Wala tarkanu ila alladhina zalamu, kada ku karkata zuwa waɗanda suka yi zalunci, kada ku karkata zuwa azzalimai. In kun yi haka fatamassakumun nar, sai wuta ta shafe ku. Wa ma lakum min dunillahi min awliya, kuma sakamako na biyu, ba ku da wasu majibanta al'amura da za su taimake ku in ban da Allah. Summa la tunsarun, sannan ba za a taimake ku ba. Wannan aya Allah ya ce wala tatagaw, ma'ana kada ku kasance waɗanda suka wa Allah tsaurin ido, suka ƙin imani da Allah, suka fanɗarewa tafarkin Allah, shine wala tatagaw. Wa'annan kana iya dunkule su, su ne kafirai da munafukai da masu saban Allah. Ma'ana kada ku kasance waɗannan. Sai shi kuma wannan shine na farko, shi wala tarkanu ila allazina zalamu, su kuma shine ɓangare na biyu. Kada ku karkata, kada ku datawa waɗanda suka yi zalunci ɗin can, su ne kafirai da masu saban Allah. Hassan al-Basri, ɗaya daga cikin magabata, Allah ya masa rahama, yake cewa ja'ala Allahu dina baina la'aini. Allah ya sanya addini ga baki ɗayansa akan lami guda biyu. La'aini, lami guda biyu. Yace wala tataghaw wala tarkanu. Kaga kai ka ce wannan unwani na wannan matashiya na wannan muhadara, kamar wannan magana ce ta wannan bawan Allah. Yace Allah ya sanya addini tsakanin lami guda biyu. Na farko la tataghaw, kada ka ƙetare iyaka. Wala tarkanu, kada ka goyi bayan, kar ka ɗaure gindi ga waɗanda suka ƙetare iyaka. To in ka wuce wannan, to ga baki ɗaya ka tsira. Dama shi addinin musulunci mun sani ana cewa at-takhliyatu wa tahliyatu, wato ka kuɓuta daga abin da bai kamata ba, wa tahliyatu, ka yi ado kuma da abin da ya kamata. To abin da bai kamata ba shine wannan, kada ka kasance daga cikin azzalimai, kada kuma ka goyi bayan azzalimai. A wannan aya da muka karanta ta, da farko Abdullahi bin Abbas yana cewa ba a saukar da wata aya wadda take da tsanani da wahala ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kamar wannan aya, shine fastaqim kama umir. Saboda haka ne sahabbansa suka tambaye shi, suka ce ya Rasulullah, laqad asra ilayka shay, wato furfura ta yi sauri zuwa gare ka. Sai shi shayyabatni Hud wa akhwatuha, ai Hud da yan uwanta ita ce suka sa ne furfura. Da aka tambaye shi game da Hud, sai yake cewa fastaqim kama umirt wa man taba ma'aka wa la tatghaw. A wannan aya an rawaito ɗaya daga cikin magabata cewa ya kasance ana sallah, sai wani liman sai jawo wannan ayar kuma wala tarkanu ila alladhina zalamu, sai ya faɗi, mana sai ya faɗi. Bayan an ɗauke shi ya farfaɗo, ake tambayarsa, sai ke cewa ku ji fa abin da Allah ya faɗa. Ya ce ya ku ji narkon da Allah ya faɗa ga waɗanda suka karkata zuwa waɗanda suka yi zalunci, ina kuma ga azzalima, ina kuma ga azzalima. Bari mu dan kewayo bayanin. Kasan shi idan kana so ka fahimci Alkur'ani, ka duba siyakin aya, meye kafin ayar da kuma meye bayan ayar. Wannan zai taɗa fito maka da muradin Ubangiji a bayyane, abin da Allah yake so. Wannan aya ko wannan ayoyi guda biyu, Inda za ka daɗa fahimtar fikihunsu, sun zo ne a ƙarshe-ƙarshen Suratu Hud. Suratu Hud, Allah ta'ala ya yi bayanin annabawa da irin kuma fito na fito da suke da mutanensu. Allah ya bayanin Annabi Nuhu da mutanensa, Annabi Hud da mutanensa, ya yi bayanin Annabi Ibrahim, Annabi Lut da mutanensa, Annabi Salihu da mutanensa, Annabi Shu'aib da mutanensa. Aka yi bayanin Fir'auna da yadda suke gwagwarmaya da Annabi Musa. A cikin kissar wayannan labarai da aka yi, Allah ya mana bayanin yadda waɗannan al'ummomi suka fanɗare wa Allah subhanahu wa ta'ala, yadda suka yi fito na fito da manzannin Allah. Kuma Allah ya mana bayanin yadda wasu suka dinga mara wa azzalumai baya a cikin wannan sura. To sai bayan Allah ya gama bayanin wannan sura, wannan kissa, a ƙarshe sai Allah ya ce zalika min anba'il qura naqussuhu alayk minha qa'imun wa hasid. Sai daman kuma ga wata ka'ida, ƙarshen ayoyin, ƙarshen surorin Alƙur'ani cike suke da fa'idodi da fikihu, abinda za ka fahimta ga wannan sura. Mafi yawan surorin Alƙur'ani, musamman in Allah kawo labarin kissa da labarurruka, to a ƙarshen ayar kamar ana so ne a baka saƙon wannan sura a dunkule. Za ka samu cewa wani lokacin ma kana samun aya guda ɗaya ta tattare duk bayanan nan da wannan yayi. Shi yasa galibi in kuna karanta Alƙur'ani, idan kuka zo irin ƙarshen surori, ku dinga mai da hankali zuwa ga wannan saƙonni ne na abin da ya gabata wanda aka yi bayani dalla-dalla. Kamar kana iya cewa za a taƙaita maka saƙon da wannan sura ta yi, za a faɗa maka wasu sakamako da za ka iya fita da su ga abin da wannan sura ta zo da shi, za a faɗa maka wasu fa'idoji a taƙaice da za ka fahimta ga wannan sura. Shi ne za ka samu idan a masu rubutu na zamani, idan aka yi rubutu za a ce a cikin khatima, kammalawa, conclusion ko ana so ka faɗi wai sakamakon bahasi mai kai sai zuwa gare shi. Ai idan kana so ka fahimci haka, to ka karanta Alƙur'ani, ka karanta ƙarshen surori. To mu dawo kan maudu'in mu. A wannan da Allah ya ba da labari a cikin wannan sura, ƙarshe sai Allah ya ce zalika min anba'il qura naqussuhu alayk minha qa'imun wa hasid. Wannan yana daga cikin labarin al'ummomi na garuruwa na kusuhu alayk da muka baka labari ya Rasulullah, minha qa'imun wa hasid. Akwai daga cikin su akwai da tana nan alƙarar a zamanin manzon Allah, su in za su suna ganin ta, wa hasid, akwai kuma da kuma ta riga ta wuce. Sai Allah ya ce wa ma zalamnahu, amma waɗannan al'ummomi da muka halakar da su, Allah ya ce ba mu zalunce su ba, walakin zalamu anfusahum, a'a, su ne suka zalunci kansu. Kuma fama aghnat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillahi min shay'in lamma jaa amru rabbik. Kuma alloli iyayen gidansu wanda suke bautawa ba su amfanar da su ba, ba su iya kare su ba lokacin da azabanmu ta zo, in ji Ubangiji. Shi ma wannan duk faɗakarwa ce gare mu cewa wancan fa abin da Allah yi wa al'ummomi ba fa wannan fa suna Allah ce. Duk wanda ka riƙe ka fanɗare wa Allah kai dogaro da shi, to a san da Allah ya tashi kama ka, wannan ba zai iya cutar ka ba. Sai ce fa ma aghnat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillahi min shay'in lamma jaa amru rabbik, da al'amarin Ubangijinka ya zo, wa ma zaduhum ghayra tatbib, babu abin da suka kara musu sai halaka. Wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima. Haka nan damkar Ubangijinka take in ya danki wata alƙarya wadda take zalunta kan nan tata. Inna akhdahu alimun shadid. Damkan Ubangiji tana da radadi kuma tana da ƙarfi, domin Allah ya kama bawa baya iya kubcewa. Inna fi dhalika la'ayatan liman khafa azab al-akhirah, dhalika yawmun majmu'un lahu an-nas wa dhalika yawmun mashhud. Yace inna fi dhalika, hakika a cikin wannan abin da aka ambata muku a baya, ya ce la aya, akwai aya, akwai izina, akwai darasi, liman khafa azab al-akhirah, ga wanda yake tsoron azabar lahira. Zalika yawmun majmu'un lahu an-nas, ya ce ranar da za a tara mutane gabaki ɗaya, wa zalika yawmun mashhud, shine ranar da kowa zai halarta. Haka Allah, to duk irin waɗannan sako da Allah dinga korowa, Har ya koro, bari mu yanke kamar ayoyi guda biyar dan lokaci ya ba mu, har ya zo ne ke cewa fastaqim, mana bayan da'in wancan bayani, fastaqim kama umirta, domin waɗancan waɗannan da aka halakar da su ba su tsaya akan abin da Allah ya umarce su ba. To kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da al'ummarka, ga saƙon Ubangiji: fastaqim kama umirt wa man taba ma'aka, ka tsaya inda aka umarce ka, wa man taba ma'aka, da wanda ya tuba ya bar bauta wani Allah tare da kai. Wala tatghaw, ka ku ƙetare iyaka, innahu bima ta'maluna basir. Wala tarkanu ila alladhina zalamu, domin a wancan din abin da ya faru akwai wala tarkanu, akwai waɗanda suka karkata zuwa waɗanda suka yi zalunci. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda biyayyarsa da Alqur'ani, wannan kalmar wala tarkanu ɗin nan ya kasance a cikin manhajinsa. Idan ya zo zai wuce ta alƙarya waɗanda Allah ya halakar da su, sai da sahabbansa, ku wuce kuna masu sauri, kada wanda ya tsaya, saboda shi kansa wannan tsayawar wai nau'i kada ya zama nau'i ne na rukuni. In zai wuce garin da aka halakar da Adawa da Samudawa, sai ce a wuce da sauri, har yake cewa kada wani ya sha ruwansu. Duk garin da aka halakar kada a tsaya a sha ruwa ko a yada zango ko a yi menene, ai sauri a wuce. Wanda Allah ya faɗa mana min ha qa'imun wa hasid ɗin nan. To a qa'imun wanda take alƙaryatu wanda suke suna nan, annabin ya zo ko tsayawa a wajen baya yi, da sauri yake wucewa, saboda wala tarkanu ila allazina zalamu. Kaga tsantsar biyayya ga saƙon Allah ta'ala. Gashi cewa garin ma da suka zauna saurin wucewa yake yi. Zaka samu cewa ko a cikin aikin hajji zaka samu za a ce Wadi Muhassir, cewa yana daga cikin sunna in mutum ya taso daga Muzdalifa zai je zuwa Mina ya jifa, in an zo Wadi Muhassir ana yin ɗan sassarfa in babu cunkoso a wajen, domin Wadi Muhassir a nan Allah ya halakar da Abrahata, ashabul fil, wanda suka zo rushe wato ɗakin Allah. To a nan Allah ya halakar da shi. To in manzo Allah ya zo gurin sai ya sauri, sai ya sauri, ya kasance na daga cikin sunna ta aikin haji. To wala ila fatamassahum an-nar, sai wuta ta shafe ku. Wa ma lakum min dunillahi min awliya thumma la tunsarun. Sai kuma aka yi cewa wa aqimus salata tarafay an-nahar wa zulafa min al-layl innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at dhalika dhikra liz-zakirin wasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Sai shi falawla kana min al-quruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasadi fil ardi illa qalilan mimman anjayna minhum واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين وما كان ربك مهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. Allah yake cewa ina ma a ce wasu mutanen kirki daga waɗanda suka gabace ku ɗin, ina ma an samu wasu mutanen kirki, shine ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasad, da za su dinga hana yaɗuwar barna, su dinga hana yaɗuwar barna a doron ƙasa. Ina ma an samu daga cikinsu, da an samu daga cikinsu, da abin da ya same su da bai same su ba. Shine bayanin abin da Allah yake so nuna mana. Shine da muka bayanin kan cewa ƙarshen surori yana tafiya da fa'idodi masu yawa. Ma'ana waɗancan wanda aka halakar da su, Allah ya ce yanhauna 'anil fasadi fil ardi, da an samu wasu suna hana su zuwa barna ɗin nan, da abin da bai same su ba. Allah ya ce illa qalilan, amma haka bata samu sai yan kaɗan mimman anjayna minhum, wanda su yan kaɗan ɗin nan sai muka tseratar da su. Ashe kenan idan barna ta yawa a cikin al'umma, Allah yana saukar da bala'i. Idan kuwa masu hanawa suka yi yawa, to Allah zai kame gabarin wannan bala'i. To shi illa qalilan, idan kuma halakawa ce, irin halakawa guda biyu ce. In halakawa ce wanda ake zamanin mutanen da, to shine Allah yake tseratar da illa qalilan minhum. Sai ce wata ba alladhina zalamu, waɗanda suka yi azzalimai sai suka bi ma utrifu fihi, abin da muka wadata su da shi, wa kanu mujrimin, suka kasance masu laifi. Wa ma kana rabbuka muhlikal qura, Ubangiji bai zamo mai halakar da wata alƙarya ba bi zulmin, da zalunci. Allah baya zalunci. Wa ahluha muslihun, alhalin ahalinta kuma masu gyara ne. Ahalinta masu gyara ne. Idan ahali masu gyara ne, to Allah yana kiyaye wannan al'umma. Wannan shine daga cikin wannan siyakin ayoyi zai faɗa fito mana da bayani Sosai a cikin wannan aya, ayoyi guda biyu da kuma wannan matashiya tamu. A saboda lokaci, bari mu ɗauki ɓangare ɗaya mu ɗan ba da bayani a kai, shine faɗin Allah: wala tarkanu ila alladhina zalamu, kada ku ɗaurewa waɗanda suke azzalumai gindi. Abin da yasa wannan ɓangare kusan yake da muhimmanci, domin shine ɓangaren da galibi a cikin wa'azuzzukanmu kaɗan za ka iya jinsa. Amma kada a yi ɓarna, kada a yi kaza, ka kasance a cikin azzalimai, wannan da yawa malamai Allah saka musu da alheri. Amma wannan ɓangare na mara baya ga waɗanda suke sun azzalimai, wannan shi ya ɗan yi ƙaranci. Sannan abu na biyu kuma, hali da muke ciki na wannan zamani, wannan duniya gabaki ɗaya, wanda ƙoƙarin cewa a mara wa azzalumai baya, a tafi da su gabaki ɗaya, a haɗa kai da su, tare da cewa Allah yana fushi da su, amma aka ce a haɗa kai da su. Wanda ka san a al'adance, daga cikin dokokin ƙasa, kowace ƙasa, shine ana kama wanda ya ɗaurewa azzalumai gindi, ana kama wanda ya ɗaurewa waɗanda suke saba dokokin ƙasa, suna kira cin amanar ƙasa. Yanzu misali, a ce akwai wasu 'yan ta'adda ko wasu waɗanda suke son za su tada hankalin ƙasa, ko wasu waɗanda suke lalata dokokin ƙasa. In aka samu wani daga ciki, aka samu wani mutum kamar ya taimaka wa waɗancan, shi ma ya yi laifi ko bai laifi ba? Ya yi laifi. Yanzu ba cewa ake za a yi canjin kuɗi ba? To za a samu wasu a ce su je wajen wasu mawadata su ba su kuɗinsu, su je suka canja musu. In an samu labari, cewa za a yi sun yi laifi ko sun daure musu gindi ko? To idan ya kasance idan mutum, in wani ya ɗaure wani mai laifi gindi, wannan laifi ne a doka ta kowace ƙasa, kuma laifi ne ma a dukkanin ɗaiɗaikun al'umma, cewa idan wani ya ɗaure wa maƙiyinka gindi ba daidai ba ne ba. To a shi a hankalce za ka san cewa duk wanda yake marawa azzalimai baya, wannan Allah ba zai bar shi ba. To shine wannan abin da ya kamata mu fahimci wannan. Kuma wato an ce mu duba ma'anar ayar: kada ku karkata ga waɗanda suke zalunci. Su ai azzalimai? Azzalimai, kamar da muka faɗa a baya, shine kafirai da kuma masu saban Allah. Kalma ce wadda take ta haɗa da dukkanin waɗannan. Allah cikin Alkur'ani na cewa: wal kafiruna humuz zalimun. Kuma Allah ya faɗa ga masu sabo waɗanda suke ƙetare haddin shari'a, ko da ko musulmai ne. A cikin suratul Baqara da Allah ya yi bayanin hukunce-hukunce, ya yi bayanin tun daga bayanin hukuncin haila da bayanin auratayya da yadda ake saki da yadda ake hul'i, da yawan sai ce: tilka hududullah, tilka hududullahi fala ta'taduha, wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. Wannan dokokin Allah ne, kar ku sai za ku ƙetare ta. Wanda ya ƙetare dokokin Allah, waɗannan su ne azzalimai. Ashe masu saɓon Allah, waɗanda suke ƙin bin tafarkin Allah, su ma azzalimai ne, ko da kuwa musulmai ne. Kuma Allah ya faɗa ma da yake bijiro da bayanin wato masu saɓo daga cikin Banu Isra'ila: fa badala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum fa arsalna alaihim rizqan minas sama'i bima kanu yadhlimun. Su ma Allah ya kira su azzalimai. A nan malamai su ce zalunci kaso uku ne. Zalunci na farko shine kafirci da nau'o'insa, shine kin imani da Allah da manzansa. Domin shi asalin zalunci shine ka sanya abu ba a bigiransa ba. Duk wanda yake ya bauta wa wani Allah, to ya sanya ibada ba a bigiranta ba. Wannan shine babban zalunci. Shine inda Allah ke cewa inda alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn ko wa hum muhtadun. Da kuma qissar Luqman ko ya ce la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. To wannan daga ciki shine kafirci da nau'o'insa. Abu na biyu na zalunci shine Zaluntar kai. Me zaluntar kai? Shine mutumin da ya fanɗare wa tafarkin Allah, kamar yadda muka faɗa ayoyi na wanda yake ya yi saba Allah. Duk mutumin da ya saba Allah ya yi zalunci, domin kuwa ya ajiye, ya yi abin da yake ba daidai ba, domin shi girman Ubangiji bai kamata a saba masa ba. To a sannan mutum ya saba masa, to ya kauce wa tafarkin daidai, saboda ya zalunci kansa. Shine zalunci na saban Allah. Zalunci na uku kuma shine zalunci ga halittun Ubangiji. Shine wanda yake faruwa, wannan ya zalunci wannan, wannan ya zalunci wannan, wannan ya zubar da jinin wannan, ya ci dukiyar wannan, wannan ya kashe wannan. Wani shugaba ne ya zalunci shugabancin da Allah ya bashi. To duk wannan nau'i na zalunci, wanda shi ma abu ne wanda yake Allah ba zai bari ba. La tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, innama yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Irin wannan zalunci da ake yi, wani ya zalunci wani, wani ya cuci wani, Allah ba zai bari ba. To waɗannan nau'o'i na zalunci, to duk waɗanda suke cikin su ne azzalimai. To waɗannan azzaliman haramun ne ga mutum ya ɗaure musu gindi, haramun ne ya karkata zuwa gare su, haramun ne ya kawo musu ɗauki. Allah ya ce in kuka yi haka, fata massakumun nar, sai wuta ta shafe ku. A cikin kalmar fata massakumun nar, sai wuta ta shafe ku. Wane irin shafa za ta yi muku? Wuta za ta shafe ku gwargwadon azzalimin da ka ɗaure wa gindi. Mutumin da ya ɗaure wa kafirai gindi, kaga ai yafi akan wanda ya ɗaure wa musulmai masu sabon Allah gindi. Saboda haka fata masa kuma nar, gwargwadon wa kuka ɗaure wa gindi. Idan kafirci ka ɗaure wa gindi, to wutar kafirci ce za ta shafe ka. Idan zalunci ka ɗaure wa gindi, na wani ya cuci wani ka bashi kariya, to wannan ne zai same ka. In zalunci na saba wa dokokin Allah ne, to irin wannan wutar ita za ta shafe ka. Sannan abu na biyu kuma, gwargwadon karkatar ka zuwa gare shi, gwargwadon wutar da za ta same ka. In ka karkata gare shi, ka ɗaura mai gindi 100%, to za ka samu wuta kuwa 100%. In ka ɗaura mai gindi 70 cikin 100, to za ka samu wuta ko 70. Shi yasa hikima ta Alƙur'ani sai ce fata masa kumun na, sai wuta ta same ku gwargwadon irin yadda kuka kauce wa hanya. Shi yasa al'alimin rabbani alwa'izul kabir shine a Sheikh Abdulkadir Jilani yake faɗa a cikin Alfatahur Rabbani cewa man lam yata'addab bi adabi shar'i addabathu an-naru yawm al-qiyamah. Wanda bai ladabtu da ladabai na shari'a ba, yana yi bari na bari, to wuta za ta ladabtar da shi ranar alkiyama. Gwargwadon fanɗarewarsa, gwargwadon yanda zai samu Allah ta'ala. A malaman tafsiri sun yi bayani sosai akan kalmar wala tarkanu ila alladhina zalamu. Suna cewa shine hani ne ga cewa kada mutum wato ya rankwafawa, ya bi masu son zuciya, ya yadda da ayyukan nan nasu, ya yi musu tarayya a cikin bukukuwan nan nasu, ko ya kamance ceniya da su, ko ya dinga yin shiga irin shigarsu. Kai yana daga ciki ma suka ce kada ya ɗora idansa cikin abin da Allah ya ba su na ƙawata duniya. Wala tamuddanna aynaka ila ma mata'na bihi azwajan minhum wala tahzan alaihim. Wala tamuddanna aynaka ila ma mata'na bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya. Wannan ta cikin suratul Hijr, wacce kuma cikin suratul Taha. To kai sa idan kama a kansu suna birge ka, wannan ce wannan yana daga cikin rukuni zuwa gare su. Haka nan kuma da kuma ambatansu da kyakkyawan al'amari, da girmama su, da soyayya gare su, wannan duk bai halatta ba. Malami Akhdari, Malami Abdurrahman al-Akhdari ayi mana karatu ko Wala yahillu lahu suhbatu fasiqin wala mujalasatuhu ko li ghairi darurati, in ba da larura ba. Da kuma wala yarda bi nafsi ma radiyahu al-muflisuna alladhina da'at a'maruhum fi ghairi da'ati Allah ta'ala fa ya hasaratahum wa ya tula buka'ihim yawm al-qiyamah. Malami Akhdari abin da ya faɗa kenan shine yana ya yadda wa kansa ga abin da yake mabarnata suka yadda wa kannan nasu. A ayoyi da yawa da hadisan manzan Allah da dama suna dafawa wajen bayani na matsala ko babban laifi wajen ɗaurewa azzalimai gindi da dafa musu da ba su mafita da kuma nunawa ma wani lokacin ma sai an nemi wai al'ummar musulmi wai su biyayya ga wannan azzaliman. Daga cikin ayoyi Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawadda wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku riƙi maƙiyina maƙiyinku masoya majibanta al'amuranku, ku dinga ba da soyayya zuwa gare su, alhali kuma sun kafircewa abin da ya zo muku na gaskiya. Duk sun kafircewa Alƙur'ani, sun kafircewa manzon Allah. Wannan shine babban laifi. Wana Ubangiji a nan da tun da ya ce aduwa aduwakum, amma shine malaman balaga suke cewa al-itnab. Ana yin itnabin abu saboda manufa. Ana so a fito muku surar abun